Babbar kotun ta tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ta sanya ranar 22 ga watan Satumba mai zuwa domin yanke hukunci kan buƙatar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na neman a dakatar da shirin kama shi da kuma bincike kan batun faifan bidiyon nan na dala. A ranar 7 ga watan Yulin ne dai kotun ta yi umarni ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da a kul suka ci gaba da bincike da kuma yunkurin gayyata ko kuma kama tsohon gwamnan na Kano da 'yan sanda da wasu mutane shida daga gayyata ko kama Ganduje da iyalansa ko kuma duk wani mutum da ya aiki a ƙarƙashinsa. Ganduje ya nemi kotu da ta ba da umarnin hana hukumar bincikarsa ko kuma gayyatarsa kan batun faifan bidiyon na dala da ake zargin sa, zarge-zargen da tuntuni ya sha musantawa.
Because we filed a fundamental rights.
A zaman yau dai lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Matthew Burka SAN, ya yi ƙarin haske kan martanin wanda ake ƙara, a inda ya ce babban abin da ya dace shine kare haƙƙin Ganduje da kuma iyalansa har ma mutanen da suka yi aiki tare da shi, kuma ya nemi kare iyalansa da kuma masu riƙe mukaman siyasa a wancan lokaci. Barista Burka ya ce ba muna cewa kada a gayyaci Ganduje ba ne, amma dai abu tsarin da doka ta tanada, a cewarsa. Burka ya ƙara da cewa kamata ya dai ita hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe tun a wancan lokaci da shekarar 2018 ta gudanar da duk ilahirin binciken da ya kamata ta gudanar, amma dai da mamaki ba ta yi ba. A don haka ne ma a cewarsa a yanzu duk abin da ita anti-corruption ke yi farga ce irin ta jaji, wanda a kalaman bakinsa haƙƙin Ganduje da iyalansa har ma da waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashinsa ba zai saraya ba.
Allows us to bring that kind of an application and also seek those reliefs that we sought. So it is for the court to determine one way or the other.
Sai dai daga bisani lauyan hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Femi Falana San, ya shaida a kotun cewa kariyar da Ganduje ke da ita ta ƙare ne tun ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Barista Femi Falana ya ci gaba da cewa wannan shari'a ta shafi bukatun jama'a ne, ba wai buƙata ce ta ƙashin kai ba. Mai shigar da ƙara dai na son a yi amfani da doka domin kare mutuncinsa da kuma kare ɓangarorin da ba sa gaban kotu, wanda a cewarsa hakan kwata-kwata baya cikin tsarin da doka ta tanadar. Falana ya ce kotu dai ba za ta iya kare waɗanda ba sa gaban kotu ba, a don haka ne ma matuƙar Ganduje na buƙata sai dai ya ayyana sunansu da kuma gabatar da su a kotun. To sai dai daga bisani Barista Usman Umar Fari ya bayyana cewa ranar 22 ga watan Satumba wannan shekara suna nan daram domin dai sauraron hukuncin kotun.
Kotu ta ɗaga kuma za ta faɗi lokacin da za ta yi hukunci a cikin wannan kotu da aka da kotu ta fara.
Ɗaya daga cikin lauyoyin na first defendant yana cewa kamar a cikin wasu takardu da suka gabata ba inda aka ambaci cewa batun Ganduje, kun dai kawo magana ne na batun wani kwamishina da ake zargin sa da wasu maƙudan kuɗaɗe. Don haka suke ganin babu ma hurumi na a tsaya a saurari wannan magana.
A wannan bayanin ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Ai sun shigo da ƙaran ne domin suna cewa kada a gayyaci tsohon gwamna. Kuma mun faɗa cikin takardunmu da muka gabatar cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da aka samu tun shekarar 2018 akan cewa an ga tsohon gwamna yana karɓar wasu kuɗaɗe na wadda ake zargin na rashawa ne. A dalilin haka wannan hukuma ta fara bincike a cikin shekarar 2018. Amma kasancewarsa yana gwamna a wannan lokacin ba za a iya gayyatarsa ba ko a yi wasu abubuwa yanzu ko ya bar gwamna. So wannan bayani da ya suke faɗa ba haka ba ne.
Yanzu ku me kuke so takamaimai?
A mu muna son wannan kotu da ta kori wannan ƙara ta da ya shigar kuma ta janye wannan oda da ta ba da na dakatar da hukuma daga yin wani bincike akan wannan abu har sai an yi hukunci.
Me hujjojin ku?
A hujjojin da muka faɗa shine bincike ake yi kuma doka ta bawa wannan hukuma dama ta yi bincike, kuma mutumin da ba a yarda a yi bincike a kansu ba kusan babu. Abinda ko gwamna ko shugaban ƙasa ma za a iya bincikarsa. Abinda ba za a yi ba shine kawai ba za a iya gayyatarsa ba, ba za a iya zuwa a kamo shi ko a kai shi gaban kotu a lokacin da yake shugaban ƙasa ko yake gwamna ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ba. Don haka a kori wannan ƙara tasu domin wannan hukuma ta ci gaba da aikin da take na bincike.
Fargabar su shine cewa mai yiwuwar za a musguna masa idan ana wannan bincike, yayin wannan bincike suna cewa akwai firgishin za a iya musguna masa, shi sa ba sa so.
A bana tunanin akwai wannan.
Ana tunanin akwai wannan.
Thank you.
Tunda ba cewa suke a yi bincike kar a musguna musu, su bincike ne ba sa so.
Thank you.
To madalla.
Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe dai ta gayyaci wanda ake zargin ne domin dai bin badakalar naira biliyan 1 da aka gayyace shi, don haka a cewar hukumar wanda aka gayyata dole ne ya girmama gayyatar. Ya kuma buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar wanda ya shigar da ƙarar gaba ɗaya ma. Tun da fara dai shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimingado shine ya gayyaci tsohon gwamnan na Kano domin dai amsa tambayoyi game da batun faifan bidiyon na dala da aka hange shi a ciki. Al'amarin da tun a wancan lokaci tsohon gwamnan ya garzaya gaban kotu a inda yake neman kotun da ta bashi kariya dangane da batun waccan gayyata da ita anti-corruption ke masa. Abin da ya saurare zuwa waccan rana da za a yanke hukuncin domin dai jin matsayin da kotun za ta tsaya a kai na amincewa a gayyato shi Ganduje ko kuma akasin haka.